A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah, da izinin Allah, tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da bayani akan sirri na mallakan Maimuna, Malaku Maimuna Al-Sayyaf. Kamar yadda mun kawo bayanin su sarakuna Maimuna, sannan kuma mun ba da yadda ake mallakan Maimuna a Banuk, sannan kuma mun ba da yadda ake irsal na Maimuna Sahibi, insha Allahu ta'ala. To amma sakamakon karatu ne kuma da ilimi, shi yasa za mu kawo wannan Malaku Maimuna Al-Sayyaf. Amma ba don da karatu ba ne da kuma ilimi, to gaskiya ba ma tunanin cewa za ma kawo shi wannan sirri mai girma. Insha Allahu ta'ala, amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka danna mana alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Ka daure ka taimaka ka danna alamar liking a wannan bidiyo domin wani ɗan uwa wanda bai gani ba ya gani. Sannan kuma ka taimaka ka yi sharing idan ka gama kallon bidiyon domin wanda wasu 'yan uwa su amfana kamar yadda kai ma ka gani, insha Allahu ta'ala. Wannan Maimuna Al-Sayyaf tana da abubuwan mamaki na abin al'ajabi wanda idan ka sa ranka kuma ka neme ta kuma Allah ya taimake ka ka mallaki wannan hadima, to ina ganin dai duk abin da kake so a duniya to ka riga ka same shi. Me yasa muke kawo wannan sirrika? Sirrika ne da za ka yi amfani da su ba tare da ka kashe wasu kuɗi, wanda wani sirrin sai a ce sai ka sayi turaren wajen 500,000 ko 800,000 da sauransu. To wa'innan sirrika sun fito daga manyan malamai cikin manya-manyan littattafai na ilmin rauhani, wanda a iya kuɗi kaɗan za ka sayi turare ka yi aikinka. Ba a ce ma je ka sayi turaren shambutu ko wardifas ko wani turare na ruhi ko wani turare na Haruta wa Maruta, ka je ma wajen biɗan turaren haka haɗu da wani wanda zai cuce ka. Sannan kuma muna ma 'yan uwa masu neman su yi tasarifi gargaɗi da su daina wahalar da kansu wajen yin tasarifi. Tasarifi guda ne a baka sirrin da za ka kira hadimi ido da ido ka yi magana da shi. Wani hadimin zai iya yarje maka kowane lokaci, daga ka sa hannu a cikin aljihu za ka iya ciro adadin kuɗin da kake buƙata. Saboda haka 'yan uwa, wannan ita ne hanya mai sauƙi, ka kira hadimi ya gaya ma abin da yake buƙata ka mai, shi kuma ya biya ma buƙatanka. Shi ne maganan gaskiya. Insha Allahu ta'ala. To wannan sirri kuma ɗan uwa zai so ya ji ya bayanin sirrin yake. Da fari, idan kana so ka yi amfani da wannan Malaku Maimuna Al-Sayyaf, tana da gaggawan mai da raddi wajen halaka azzalumi da halaka cuta, ma'ana magunguna, da kuma kashe azzalumai. Ba za mu bayyana ba kamar yadda 'yan uwa suke abin ga. Kamar idan an ce kashe azzalumai, kamar wanda ya kasance azzalumi ko wanda wani ya kasance wani sarki, duk za a yi amfani da Maimunar Al-Sayyaf wajen halaka shi. Da kuma aljanu da Masu cutarwa, da kuma yana da abubuwa na ban mamaki na ajaibu, wanda idan ka kira wannan Malaku Maimuna Al-Sayyaf zai nuna ma, ranar da ka kira shi zai nuna ma dukkanin wani abin al'ajabi. Sannan kuma wannan Malaku Maimuna Al-Sayyaf yana da ƙarfi wajen kamar kawo dukiya da haƙo zinari, da kuma zai nuna maka abubuwa na da ke cikin rayuka, da kuma abubuwan da ke ƙarƙashin teku, da kuma abubuwan da ke cikin ƙarƙashin ƙasa. Ma'ana idan ka mallaki wannan Maimuna Al-Sayyaf, zai nuna maka wasu hanyoyi, zai yarje maka wajen ganin abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa, ma'ana na dukiya ko ruwa, abun da ke cikin teku da sauransu. To ɗan uwa, ka ji yadda abin yake. To da fari, aikin zai kasance na kwana 3 ne tare da azumi da riyada. Za ka karanta wannan azima ƙafa 1000 a kowane dare, insha Allahu ta'ala. Insha Allahu ƙafa 1000 a kowace rana. A dare na uku, zai nuna maka taimakon da aka ambata a dare na uku, kuma ya halarta a dare na uku, cewa dole ne ka karɓi sharaɗinsa idan kana so ka yi amfani da shi. Idan kana so ka yi amfani da shi kenan. Ma'ana za ka karanta wannan sunaye ƙafa 1000 a kowane dare. A dare na uku kuma Malaku Maimuna Al-Sayyaf zai bayyana a gare ka. Insha Allahu ta'ala ya gaya maka sharaɗinsa idan kana so amfani da shi ka karɓa, idan kuma kana so wani abu ne da za ka tambaya a baka, to za ka iya tambaya. To zai nuna maka abubuwan al'ajabi da ke cikin rayuka da kuma ƙarƙashin ƙasa da abubuwan da ke cikin duniya da kuma teku da kuma abin da ya shafi na dukiya da sauransu. To saboda haka 'yan uwa, kun ji yadda ake mallaka na wannan Maimunal Al-Sayyaf. Turaren da za a yi amfani da shi ya kasu kashi uku. To amma dukkanin wanda aka samu zai yi amfani. Za a iya samu, za a iya haɗawa da wanda muka gani, shine wanda zai ɗan fi sauƙi, ko in ce ba sai ka yi wahala ba. Za ka samu Su'abanal Bahari da kuma Luban Zakar. To turarukan sun kasu kashi uku, kuma kowanne kake so amfani da shi zai ma sauƙi, za ka iya samu. Saboda haka kun ji yadda ake amfani da wannan. Wallahi idan ka mallaki wannan, ka kira shi Malaku Maimunal Al-Sayyaf, to duk abin da kake so a cikin duniya, ɗan uwa, ka riga ka samu. Wannan sirri masu littafin Ƙahirul Arwahu Kamali za su duba, za su gan shi a babi na mallakan sarakuna Maimuna. Saboda haka kuma 'yan uwa, kamar yadda aka sani, wa'innan sirrika muna bayanin su ne ga wanda yake buƙata sai yi magana a tura mashi da sirri da kuma rantsuwoyin da zai amfani da su domin a halartan wa'innan sarakuna. Domin abin da ya sa ba ma faɗi gaba ɗaya, domin kada mutum ya je ya aikata sirri bai da hijabi, bai da rantsuwa, a samu matsala koko ya zo ya yi wahalan banza. Saboda haka 'yan uwa, kun ji yadda bayanin sirrin yake. Insha Allahu muna nan zuwa muku da Malaku Maimuna Sahibul Azabi da Malaku Maimuna Gawas, insha Allahu ta'ala, da Malaku Maimuna Sahibi, duk za mu kawo su insha Allahu ta'ala. To kun ji yadda dai aikin Maimuna a Malaku Maimuna sa a Al-Sayaf ya kasance, ba shi da wani wahala, a aiki na kwana 3 ne kacal insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa masu neman ƙarin bayani za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number. Masu kuma tambaya su yi ta comment ko su yi magana ta WhatsApp ta wannan number. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing, liking a wannan bidiyo, sharing zuwa ga yan uwa domin su masu amfana insha Allahu ta'ala. A nan muke cewa ma'asalam, nan za mu dakata sai Allah ya dawo da mu ɗauke da wani sabon sirri mai albarka. Da haka muke cewa ma'asalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.